Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sojoji sun daƙile yunkurin 'yan bindiga na shiga yankunan Shanono a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sojojin rundunar haɗin gwiwa ta JTF sun yi nasarar daƙile yunkurin 'yan bindiga da na kusa wasu yankuna a karamar hukumar Shanono ta jihar Kano bayan musayar wuta mai tsawo. Lamarin wanda ya fara da tsakar daren Alhamis har zuwa safiyar Juma'a ya auku ne a 'yan Kwada, Baba Duhu da wasu ƙauyuka makota a yankin. Da yake tabbatar da faruwar lamarin ga kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN, kakakin rundunar sojin Najeriya a Kano, Menjo Zubairu Babatunde, ya ce 'yan bindigar sun yi ƙoƙarin shiga yankunan ne akan babur suna harbi. Babatunde ya ce harin ramuwar gayyan ne bayan wasu daga cikin 'yan bindigar suka rasa rayukansu sakamakon buɗe wutar da sojoji suka yi musu a wata arangama da aka yi a makon da ya gabata. A cewar sa, maharan sun kusa ƙauyukan da abin ya shafa da misalin ƙarfe 1 na dare, lamarin da ya sa sojoji suka gaggauta mayar da martani. An yi artabo da 'yan bindiga yadda ya kamata kuma sojoji sun kore su, in ji shi. Babatunde ya kara da cewa saurin shigar JTF ya hana asarar rayuka da dukiyoyi a yankunan da abin ya shafa. Ya tabbatar wa mazaunan yankin cewa sojoji za su ci gaba da kare rayuka da dukiyoyi tare da roƙonsu da su ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar bayar sahihan bayanai akan lokaci. Kakakin rundunar ya ce sojoji na ci gaba da kasancewa cikin shirin ko ta kwana domin hana duk wani sabon hari da kuma tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.